Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce siya ko gyaran taransifoma alhaki ne da ya rataya a wuyan kamfanonin rarraba wuta ba masu amfani da ita ba. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ce nan gaba kaɗan zai miƙa matatar mai ta Fatakwal hannun 'yan kasuwa. Tsohon ministan sadarwa a Najeriya Farfesa Isa Ali Pantami ya nuna takaicinsa ganin yadda jami'an tsaro ke buris da tsarin amfani da lambar ɗan ƙasa don daƙile ta'addanci. Mutane bakwai sun rasa rayuwarsu a sanadin gobara a Kano, a daidai lokacin da 'yan bindiga suka kai hari sansanin soji a Katsina tare da ƙone ababen hawa, daga bisani suka yi awon gaba da dabbobi a wani ƙauye. An fara gwajin maganin paracetamol a Najeriya bayan da aka gano wani nau'i da ba shi da inganci. Masu kallo, assalamu alaikum. Za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV na yau Litinin 3 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi gargaɗi ga kamfanonin rarraba wutar lantarki da ke ɗorawa masu amfani da ita siyan taransifoma ko kayan gyaran ta. Ministan wutar lantarki a Najeriya Adebayo Adelabu shi ne ya yi gargaɗin ga ma'aikatan waɗanda ke ɗora nauyin siyan taransifoma da sauran kayan amfani a wuyan masu amfani da lantarki a faɗin Najeriya. Ministan ya ce siya ko gyara na kayan lantarki da ya shafi taransifoma al'amari ne da ya shafi kamfanin rarraba wutar lantarki kai tsaye. A wani taro da ministan ya halarta a jihar Oyo, ministan ya nuna damuwa kan yadda mutane ke ci gaba da kokawa dangane da nauyin siya ko gyaran taransifoma da ake ɗora musu. Ya ce gwamnati na iya ƙoƙarinta na samar da kayan amfani a kowane lokaci domin jin daɗin al'umma. Sannan ya sha alwashin daƙile hakan ba da jimawa ba. Haka kuma ya ce ƙofa a buɗe take ga 'yan kasuwa domin haɗa hannu ta yadda za a inganta harkokin lantarki a faɗin Najeriya. Tsohon ministan sadarwa a Najeriya Farfesa Isa Ali Pantami ya nuna takaicinsa akan yadda jami'an tsaro a ƙasar ba sa amfani da lambar ɗan ƙasa wajen daƙile ayyukan ta'addanci a Najeriya. Pantami, wanda ya wallafa a shafinsa na X wanda aka fi sani da Twitter, ya ce yana takaici ganin yadda jami'an tsaro suka gaza kawo ƙarshen ta'addanci ta hanyar amfani da layin kiran waya da kuma lambar shaidar ɗan ƙasa. Tsohon ministan, wanda a zamaninsa ne aka shigo da tsarin haɗa layukan waya da lambar ɗan ƙasa, har ma aka rufe layuka da dama bayan cikar wa'adin da aka saka a wancan lokaci, ya ce sun fito da tsarin ne da nufin taimakawa don daƙile ayyukan ta'addanci a Najeriya, sai dai har zuwa yanzu jami'an tsaron ba su yi wata hoɓɓasa a kai ba. Ya ce ya sha fama da ƙalubale har ma ya sadaukar da rayuwarsa kafin tabbatar da tsarin, sai gashi kuma ba amfani da shi ba. Idan za a iya tunawa dai, a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari aka fito da tsarin haɗa layukan kiran waya da lambar shaidar ɗan ƙasa wato NIN domin magance matsalar tsaro a Najeriya. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta fara gudanar da bincike akan ƙwayar magani ta paracetamol wanda ta ce ta gano wani nau'i da ba shi da inganci. Shugaba hukumar Mojisola Adeyeye ce ta tabbatar da haka yau Litinin. Ta ce wani binciken su da suka yi ya nuna wani nau'in maganin paracetamol wanda ba shi da cikakken sinadaran da ya kamata ya ƙunsa. Ta ce za a ƙaddamar da binciken ne a faɗin Najeriya baki ɗaya. Bayan gano maganin, ta yi wani zama da masu ruwa da tsaki ciki har da ƙungiyar masu sarrafa magunguna ta ƙasa domin sanar da su halin da ake ciki. Zuwa yanzu dai hukumar za ta fara gudanar da wato cikakken bincike a wuraren siyar da magunguna, asibitoci da sauran wuraren da akan iya samu. Haka kuma wato hukumar za ta yi aikin gwajin maganin, wato aikin gwaji a kan maganin domin gano ko wanda ba shi da inganci ya yaɗu a cikin al'umma. Aƙalla mutane bakwai ne suka rasa rayuwarsu yayin da wata gobara ta ƙone wani gida a Kano. Lamarin ya faru a daren jiya Lahadi, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mata da miji da kuma 'ya'yansu biyar.
Makwabta da suka yi ƙoƙarin kashe gobarar sun bayyana yadda lamarin ya faru da kuma halin da suka tsinci kansu.
Ni maƙociyar Maman Humaira ce. Bayan misalin wajen ƙarfe 11 ma har alwala ta yi fa. Za ta je ta yi sallah, duk ina jin su ita da amarya suna hira.
Jiya da daddare misalin 12 saura minti 2 gobara ta tashi a maƙotanmu. Mutum bakwai ne suka rasu, biyar mata, biyu maza, da uwar da uban sun rasu, sai yaro namiji guda ɗaya, sai mata guda biyar, maza biyu. Ɗaya kuma ta samu jinya tana Nasarawa, an ɗauke ta zuwa da ke Aminu Kano.
Jiya yanzu ma muna tare da ita har zuwa wajen ƙarfe 11. Bayan ƙarfe 11 nan ta yi mun tashi daga hira, ta zo za ta yi alwala ta yi sallah. Ina cikin ɗaki ina jin su suna hira da maƙociyata. Bayan ta gama alwalan nan ta haɗa kan yaranta, wasu suna cikin ɗaki suka shigo. Ina jin sanda ta sa sakata ta kulle cikin ɗakinta. Mu ma mun sa sakata mun kwanta. To tun daga wannan kwanciya da muka yi, ni ban yi bacci ba. Har ga Allah ban yi bacci ba har wannan tsawon lokacin da wutar ta kama. Na ji ƙara zai kai misalin wajen ƙarfe 11:30. Na ji ƙaran silif, amma har ga Allah ban san wuta ba ce ba, saboda ni ban ji ƙara ba. Na ɗauka maguna ne suke gudu akan silif saboda su ne mana.
Na tashi na buɗe ƙofa daga ɗakin nan jawur da ni da wannan tanan ɗakin da ita muka koma muka dinga kwarma ihu gaba ɗaya aka yi ca unguwan nan. Aka zo aka taimaka mana, aka shigo aka buɗe, aka daki ɗakin nan ya buɗe, aka buɗe nan gurin. Yaron ya aka fara samu a nan gurin da wani yaro.
Al'amarin ya faru a unguwar Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a Kano. Daga ɓangaren hukumar kashe gobara a jihar Kano sun tabbatar da faruwar hakan da bakin mai magana da yawunsu Saminu Yusuf Abdullahi.
A daren jiya da misalin ƙarfe 12:25 na wayewar garin yau, mun samu kira zuwa Tudun Wada, daura da masallacin Juma'a na Tudun Wada. Kuma mun samu wannan kiran ne ta bakin wani bawan Allah mai suna Ibrahim Sani, ya sanar da mu faruwar ibtila'in tashin gobara. Kuma jami'anmu da suke a dakata sun fita zuwa wannan gurin. Kuma da zuwan sai suka iske gida ne wanda ake amfani da shi a matsayin gidan kwana, kuma mai kimanin tsawon ƙafa 25 da faɗin ƙafa 50 ya kama da wuta. Kuma Allah cikin ikonsa sun je wannan guri sun tarar an kashe wannan wuta a daidai lokacin da suka je. Sannan kuma abubuwan da suka ƙone a cikin wannan gidan ya haɗar da ɗakunan kwana guda biyu, akwai falo guda ɗaya. Kuma bayan haka tsautsayin ya ritsa da mutane bakwai a cikin wannan gidan, wanda dukkaninsu hayaƙi ya fitar da su daga hayyacinsu, wanda kuma aka ɗauke su zuwa asibiti domin dubawar jami'an lafiya, wanda kuma daga baya aka samu tabbacin Allah ya yi musu rasuwa gaba ɗayansu.
Ya ƙara da cewa a ɗakuna biyu da rumfa ne suka ƙone, sannan sun yi gaggawar kai mamatan zuwa asibiti kuma likitoci suka tabbatar da mutuwarsu. Ya ce daga abin da suka yi bincike sun gano wutar lantarki ce ta yi silar gobarar wanda hayaƙi ya yi silar mutuwar iyalan. Tuni aka yi jana'izar mamatan kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Masu kallon mu, kada ku manta labarai kuke kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, Instagram, TikTok da wato da YouTube duka a Matashiya TV ko kuma Twitter @yanmatashiya. Kuna da damar karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bayyana mana labarin da yake faruwa a yankunanku ko kuma bayyana ra'ayinku a dangane da labarai ko shirye-shirye da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, sai ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kamfanin mai na Najeriya NNPC ya ce nan gaba kaɗan zai miƙa matatar mai ta Fatakwal hannun 'yan kasuwa domin ci gaba da gudanarwa da ita. Matakin hakan na zuwa ne yayin da kamfanin ya ce an kammala aikin gyaranta har ma an fara gwaji a cikinta.
NNPC ya ce zai miƙa matatar ne ga 'yan kasuwa yadda za a samu cikakkiyar kulawa. Kamar yadda kamfanin ya wallafa a shafin sa yau Litinin, ya ce kulawa da sanya idanu da kuma ƙananan ayyuka za su kasance ƙarƙashin 'yan kasuwa bayan an miƙa musu. Tuntuni dai gwamnatin ƙasar ke fafutukar ganin an gyara matatun man fetur a ƙasar ta yadda za a samar da man fetur mai sauƙi a Najeriya. An yi bikin ƙaddamar da littattafan rayuwa da ƙasidun marigayi Umar Abdulaziz Baba, wanda aka fi sani da Fadar Bege, da kuma Muhammad Hafiz Abdallah. Malam Bilyaminu Zakari Ayagi, wanda ya wallafa littattafan biyu, ya ce ya ga dacewar fito da wasu abubuwa daga rayuwa da ƙasidunsu domin amfanar da sha'irai da kuma sauran mutane baki ɗaya.
Ai duk sanda aka ce tarihin wani, to ana nufin asalinsa, haihuwarsa, tasowarsa, neman iliminsa, har zuwa kamar fadar bege, har zuwa wafatinsa, duk abin da ya ta'allaka da rayuwarsa. Haka shi ma Malam Hafiz da bambanci kai, wannan ya koma ga Allah, wannan kuma yana raye. So alhamdulillah, farin ciki ba zai misaltu ba, saboda duk abin da aka ce na annabi ne, ko gayyatar ka aka yi ka zo, to wannan wani shaida ce na cewa kai masoyin annabi ne. Balle kuma ya kasance taron ko ni na gayyata ko kuma da sunana kwamitin suka gayyata. Gaskiya ba zan iya bayyana farin ciki da nake ji a wannan ranar ba.
Littattafan masu shafi 200 kowannensu, ya ce ya ji daɗi da kammala aikin wallafawar har ma aka ƙaddamar, kuma hakan zai zama ɗan ba domin samar da wasu a nan gaba. Wato duk da cewar mawallafin ya rubuta littattafai sama da 200 cikin harshen Hausa da Larabci, sai dai a yanzu ya buƙaci wato sai dai a yanzu ya karkata don rubutunsa cikin harshen Hausa. Babban mai ƙaddamarwa Alhaji Rabiu Isiyaka Rabiu, wato Alhaji Ƙarami, ya mallaki kwafi biyu na kowannensu akan naira miliyan 2, wanda ya sadaukar wa iyalansa, iyayensa da kuma shi kansa. Muhammad Hafiz Abdallah, wanda aka yi rubutun domin sa, ya nuna farin cikinsa ganin yadda mutanen da dama wato suka halartaru domin mallakar littafin.
Wallahi farin ciki ba zai misaltu ba, saboda a ce an tara mutane irin wannan masu daraja da mutunci, ba don komai ba don a nuna dan wani abu da kake ganin juhudul muqilli ne, kai ba kai komai ba a cikin janabin manzo Allah, amma a tara mutane masu daraja a ce kai ne kai wani abu a cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har kuma mutane su cire dukiyar su ma yawa su ga cewa sun mallaki wani abu da kai ya fito daga hannunka don su duba. To wani ba ƙaramin karramawa ba ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bana.
Sannan ya ja hankalin sauran sha'irai da su ci gaba da tsarkake ayyukansu domin samun dacewa. Wasu daga mahalarta taron sun tofa albarkacin bakinsu a kai.
A wani abu wanda kusan za a iya cewa babu shi a zamaninmu na yanzu yanzu kurkusa, da ya fito da wannan salo na rubuta tarihin masoya shugaba alaihi salatu wassalam. So alhamdulillah, na masa murna da ya kasance kusan zan iya cewa na farko.
Abin da ya jawo hankali na na taho tun daga garin Katsina wajen wannan ƙaddamar da wannan littafi, ina nazari ne akan wannan gagarin wannan bawan Allah Malam Hafiz Abdallah.
Godiya marar adadi da muka samu masoyin manzo Allah wanda ya tunanin ya faɗi rayuwar Fadar Bege da ɗan uwa Malam Hafiz Abdallah.
Wannan littafi da ɗan uwa Ayagi ya rubuta akan tarihin aminin mu Umar Abdulaziz Fadar Bege da kuma aminin mu Malam Hafiz Abdallah, muna godiya ƙwarai a gare kuma.
To a kullum ni dai kirana bai wuce akan jama'a masoya su so shugaba alaihi salam da gasken gaske, a riƙe shanu bibbiyu, saboda duk wani wanda zaka riƙe to a bayan shugaba yake.
Sunana Khadija Umar Abdulaziz. Na ji daɗi sosai kuma ji kansa wanda kuma suka halarci taron su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
An gudanar da taron ne a babban ɗakin taro na Convocation Arena da ke sabuwar Jami'ar Bayero a Kano ranar Lahadi. Daga jihar Katsina kuwa, wasu da ake zargi 'yan bindiga ne ɗauke da muggan makamai sun kai hari sansanin soji da ke Nahuta a jihar. Ƙauyen Nahuti na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Batsari a jihar Katsina. Wani jami'in tsaro da ke da alaƙa da yankin ya shaidawa gidan talabijin na Channels cewar 'yan bindigan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 11:30 na daren wato jiya Lahadi. Sannan sun lalata ababen hawa da sauran kayan amfani. Sai dai ya ce ba a rasa rai a harin ba yayin da jami'an suka yi ƙoƙarin daƙile shi. 'Yan bindigan sun banka wuta a kan ababen hawan da ke sansanin, wanda hakan ya yi silar ƙonewar kayan amfani da dama. Daga bisani 'yan bindigan sun shiga cikin ƙauyen, wato sannan suka fasa shaguna da gidaje, sannan kuma suka kore dabbobi na miliyoyin kuɗi.
Yayin da Matashiya TV ta tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Katsina, ya ce ba su da cikakken bayani a kai. Sai dai Matashiya TV ta samu labari daga wani ɓangare na soji wanda suka ce sam lamarin bai faru ba. Sai dai ta bayyana suna, wato sai dai bata bayyana suna ko mukami ko kuma ƙarin bayani a kan lamarin ba. Duka-duka labaran kenan a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Hauwa Shehu Adam da ta taimaka ya zo gare ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.